Kullu yashrabu. Shine Muhammad miftahul futuhat sayyidi wa khatim silkir rusuli hatman muqaddama bihi nala kullu al-anbiya'i manalahum bihi zinatul hadaratu wa qirwa azama fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wadahu lizaka atana qasima wa muqassama. Fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin, duk ayoyin annabawa gaba ɗaya, duk ayoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa min huna ilayhi kullu sha'anin mu'ammama, daga shi ne zuwa gare shi duk sha'ani gaba ɗaya ke tafiya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine ainihin transformer Allah tabaraka ta'ala. Shi sa Maulana Mushir Dillano yake kiran halitta gaba ɗaya, alimma alal bahr al muhidi wa tatruka sawaqi la tajri zaman limashaka. Ku taho gaba ɗaya halitta a cikin wannan bahar al muhidi, wannan tekun da baya da gefe, bai da farko balle ƙarshe. Baharun la sahala lahu wala amada lahu wala intaha lahu. Alim alal bahr al muhidi wa tatruka sawaqi la tujdi zaman limashaka. Yace fa ani habibullah da Muhammadin Abul Qasim al Hadi liman qad tanasaka. Shine wa aminu ilahi al arshi, shine amintaccen ubangijin al'arshi, markaz sirrihi, shine tattaran taskar Allah gaba ɗaya. Bihi ha maqalbal abdi hatta tataka, a cikin shi ne zuciyan wannan bawan ta ɗimauci a cikinsa sallallahu alaihi wasallam, har zuciyan tana kekkecewa gaba ɗaya. Yana cewa laqad faha li min nashr Ahmad fahim fa harramani nawmi dumu sawahi abin sawafi. Yace kamshin zatin sa sallallahu alaihi wasallam min nashr Ahmad fahim yana watsuwa. Yace fa harramani nawmi, kamshin manzo sallam ya hana ni bacci. Dumu sawafi, hawaye yana kwarara. Takadda akbadi, ya ce hanta na tana yayyakewa, tana faffashewa bi ishkin wa madma'in, saboda shauƙi da kwaɗayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tanaza wuya sun fadaka jawanihu, gashi ina ganin za a samu ko ba za a samu ba. Yace hamidtu ilahi, yana gode ma ubangiji Allah tabaraka ta'ala, iz bulitu bi hubbihi, da Allah ya jarabe ni da soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam. Fa minhu badalil alamin al masalihu, da wannan ne ya bayyanar da halitta ta gyaru gaba ɗaya. Misali kamar yanzu halitta ta gyaru da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halitta ta zauna lafiya da yaban manzon Allah. Amma irin saban da ake a doron ƙasa yanzu, ai ba zai yi ƙasa wani abu ma tsire-tsire masu fito ba, kai ba zai yi wani abu ya rayu ba. Wallahu ya kaza Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala zahra min dabatin. To balle yanzu duk wani sako da kasan ana yi a baya, yanzu ya zama kamar ado ma yanzu. In ba da wannan irin wannan taro ba, ma alhaqi halatul amin ka halati ma al Mustafa al mukhtar nurul abadihi. Shi wace yi wahiduhu, shi maza sallama yana ɗayanta Allah, shi kuma Allah yana salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma alai fa uhdinahu bil madahi, ni kuma ina ta yabo akan sa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zal madahi zakal hamdi, kai duk wannan yabo da nake yi fa godiya ne ga Allah. Ina ta yaban manzo Allah, yaban da nake bashi ai ni'ima ce da Allah yayi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, kuma wala tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Ni'ima ce wanda ba gode ba duniya ba za ta zauna lafiya ba. Yaban wannan ni'ima shine faila, shi ke kwararo faila daga halaran Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka mu riƙe wannan soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi soyayyansa shine komi, koya soyayyansa ta zauna a cikin zuciyar bawa. Shi yana cewa fa mahabbatu sallallahu alaihi wasallam hisnun muni'in, in dai ta samu a cikin zuciyar bawa, ya ce to katanga ce mai karewa. Shi ya ce fa mahabbatu sallallahu alaihi wasallam misqala zarratin min mahabbatihi idza kana fi qalbi ahadin la yata'arradu lahu shay'un. In misqala zarratin, zarra ko kamar ka ce atom, zarra ko ido bai ganin zarra saboda kankantanta. Idan Allah ya soke maka wani abu na soyayya maza sallam, ko da ƙwayan zarra ne, inji Shehu radiyallahu anhu, misqala zarratin min mahabbati idza kana fi qalbi ahadin la yata'arradu lahu shay'un, ba wani abu da zai iya bigiro maka. Yace hatta malaikatu, har malaiku ba su taba ka. Wa ahra min ash-shayatin, to bale kuma shaydanu, wal muluku wa ahra al muluku wa awanihim, balle sarakuna da mataimakansu, ba mai taba ka. Zarra ɗaya na soyayya manzo sallam in ta sauka cikin zuciyar bawa, magana ya kare fa. Shi sa shi ke cewa safali waqti safali waqti iskalautu bi kaulahin bi kaulaha safali waqti iskalautu bi zikrihi bi kaulaha wa hana nama kullu majawuri. Yace ya samu safa'in soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarsa, ya zama tsantsan soyayya ce a cikin zuciyar, ya fitar da komi sai ainihin soyayyar manzon Allah a cikin zuciya. Bi kaulaha wahanan nama kullu majawuri, gashi kuma dukkan makwabta na su yi bacci gaba ɗaya.